Sai Allah ya ƙara ma. Wannan kawo gwamna Dauda Lawal a matsayin gwamnan jihar Zamfara baiwa ce babba. Muna ganin yana tahowa da wasu abubuwa da muna ganin suna da tsauri. Ana ganin wanda ya ci zaɓe ta hanyar siyasa bai kamata ya yi su ba. Amma ana ganin gwamna daurewa na yi, ba dan mu yake ba, dan ɗayan mu. Mu daure mu taya shi addu'a, inda duk ya daidai Allah ya karfafe shi, inda kuma adda kurakuran ɗan adam ne, Allah shi gwada mishi hanya, Allah shi bashi ikon gyara, Allah shi haɗa kan shi da shi da muƙarraban shi, mu kuma da yan wurare daban-daban, Allah shi ba mu ikon kare amana da ya ba mu, kuma Allah ya sa ya alfahari da mu. Amma mu yi addu'a Allah ya sa wannan tahiya ta ɗore. Addu'a ta abi layi a rinka ba da gero da dawa da masara, wannan tahiya ba tahiyar al'umma ba ce. Suwa za su gyara mana ilimi? Ɗaya mu su ma su rinka ba da kyautar gero da dawa da masara. Ba mu rinka bin layi ana ba mu gero da masara ga sallah ba, ko ana ba mu yado da ga sallah. A'a, wa zai gyara mana ilimi? Wa zai gyara mana kasuwa? Wa zai gyara mana asibitota? Wannan ita ta da muke fata. In mun ci gaba, muka ci gaba da addu'a, ɗiyan mu za su rayu a matsayin ɗaya. Idan kuma mun son mu gurin kabin layi ana ba mu dawa da gero kwana 5 su ƙare, to ɗayan mu za su ta cikin ƙangin bauta. Kada Allah shi gwada mu nan mun koma baya haka nan. Assalamu alaikum wa
Kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan Television da ke nan Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da tattauna tare da masana. Kamar da kuke gani yanzu haka muna a wannan ɗakin namu na watsa labarai, inda muka gayyaci Dr. Abdullahi Haruna, kuma shugaban kwalejin ilimi ta jihar Zamfara wadda aka sani da College of Education Maru. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne na jagoranci akalar wannan shiri tare da abokin aiki Comrade Nasir Ahmad Adamu Zabarma, wanda muke gabatar muku da wannan shiri kai tsaye. Ranka yaɗe, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Yusuf, barka da zuwa.
Yawwa.
Sannan ku zuwa.
Yawwa, ranka yaɗe, wannan shiri zai sanar da mutanen jihar Zamfara akan abin da wannan gwamnatin take ciki na tsawon mulkin wata na tsawon shekara 2 kenan.
Na'am.
Kasancewar ka shugaban wannan makaranta ta College of Education da ke Maru, kowane ci gaba aka samu na tsawon mulkin, kasancewar baka daɗe ba, amma muna ganin yanzu kamar kayi wata 11. To wani ci gaba aka samu a wannan makaranta ko kuma wannan gwamnati?
Na'am. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala rasulillah. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya ba mu wannan dama, ya ba mu shugaba managarci wanda yake fata ya ga jihar Zamfara ta zama intaccen jiha, ba jihar da ke cike da bayi ba, waɗanda ar ɗan Allah ya baku mu samu. Muna ma Allah madaukakin sarki godiya, kuma Allah shi taimake shi. Manufar da gwamnati ta nuna ceton jihar Zamfara daga halin nucewa ƙasa zuwa tasowa, Allah ya taimake shi. Mu kuma mabiya, Allah shi ba mu ikon ga Allah su samu fahimci hikimar da a ciki, kuma Allah shi ba mu ikon mashi biyayya da addu'o'i na alheri. Mun gode ma Allah da ya kama lokaci da mai girma gwamna Dauda Lawal zai shekara 2 a saman mulki. Malam su ka tambaye nasarorin da aka samu zama na provost kusan tsawon wata 11, amma ni na hassan in yi magana akan nasarorin da mai girma gwamna ya samu shekara 2 da suka taho. In ya so ni na sai ana haɗa abu guda, saboda in ana gashin giwa an ce ba ajin ƙaurin kusu. Nasarar da mai girma gwamna ya samu duka mun samu, amma kuma zai farin ciki ya ji to wani inda na kaiwa ne shi kuma wace nasara ya samu. Alhamdulillahi, na dan hudi abin zan hudi a taƙaice shine al'ummar jihar Zamfara tunaninsu ya dawo bayan da an fara yanke ƙauna ga tasiri da muhimmancin gwamnati a jihar Zamfara. Wasu abokanmu sun fara tunanin jihar Zamfara ba jihar da ya kamata a tsaya aiki ba ce. Kai dai zo ka tafi ka koma Abuja ko Kaduna ko ni ka yi aiki, bayan duk sati, duk wata 2 wata 3 ka dawo ka ga uwaye ka koma haka, amma jihar Zamfara ba wurin zama ba ce. Duk jihar da za a yi wata 3 4 ba a biya albashi ba, ma'aikaci ya yi shekara 35 yana aiki, a yi shekara 8 9 10 ba a ɗauke shi aiki ba, wai ba a biya shi kuɗin shi ba. Yaro ya gama karatu ya shekara 9 da NCE riƙe ba a ɗauke shi aiki ba. Gaskiya al'umma sun fara losing confidence. Amma alhamdulillahi shekara 2 na zuwa mai girma gwamna, manuhohin da yake da suna alkhairi Allah ya taimake shi, ya zo da tsare-tsare. Na farko dai an biya masu biyar bashin albashi, masu biyar bashin kuɗaɗen aji aiki an biya. Ɗiyanmu da suka ƙara makaranta shekara 3 4 ba a biya su kuɗaɗen, ba a biya kuɗin makaranta ba suka ci gaba. Wasu sun tafi wurin gina zinari, wasu sun tafi yana saboda ba a biya waye ba. Alhamdulillah yanzu an biya. Babu wata hukuma ta gwamnati da ke shirya jarabawa gama secondary da ke biyan gwamnati bashi.
Not only this, gine-ginen gwamnati da ma'aikatu suna nan ana gyara kuma ana gina wasu sabbi. Idan muka dibe da ake ta ƙawata birane da kuma sauran ƙananan hukumomi, wannan ya dawo da tunanin mutane cewa lalle akwai gwamnati kuma gwamnati za ta taimaka wurin inganta rayuwarsu. Akwai babban ci gaba da na ganin da nasarar da gwamna Dauda Lawal ya samu shine wannan dawowa da imani da tunanin mutane cewa lalle yanzu akwai gwamnati kuma lalle gwamnati tana taimakawa wurin inganta rayuwar mutane. Wannan kenan. Wannan bai tsaya a nan ba, da an ce in yi a taƙaice shine wani babban nasara da wannan da mai girma gwamna ya samu shine da ya zo ya yi wani dogon tunani, ya haɗe ma'aikatar ilimi a matsayin tsinciya guda maɗaurinki guda. Ya haɗe Ministry of Science, Ministry of Education, Science and Technology, ya haɗe suri guda don a samu sauƙin tattaunawa tsakaninsu. Kuma da ya tashi sai Allah ya taimaki mai girma gwamna ya tunani, ya ga tun da ya aiki haka babba, wa ya kamata in biɗo ya aiki nan? Sai ya zaƙulo aminin shi wanda yake masanin harkar ilimi ciki da bayanai, wanda ya da shekara 50 yana harkar karantarwa. Ya yi karantawa a primary, ya karanta a secondary, shi kan shi bai san iyakar ɗaliban shi, Malam Wadatu Madawaki bai san iyakar ɗalibai ne ba. Alhamdulillah, ya dire a Abuja a ma'aikatar shirya ilimi na bai ɗaya, a can ya yi ritaya, gashi ya manyanta amma bai gaji ba. To wannan na daga cikin babban nasarar jiha ga ta samu. Ba yadda za a ci jiha ba tare da inganta ilimi ba. To ɗauko Malam Wadatu Madawaki a mai kwamishinan ilimi yana daga cikin hanyoyi na ceto jihar Zamfara. Muna roƙon Allah shi ƙara haɗa kan shi da shi da mai girma gwamna. Allah shi ƙara haɗa kansu wurin ceto jihar Zamfara a samu cigaba mai ma'ana. A taƙaice kuma ni a gehen kwalejin ilimi da ke nan Maru, mai girma gwamna ya taka rawa gani, wanda 'yan mintocin da ka bani biyar ba su ya sa idi gama, amma zan faɗi kaɗan. Mai girma gwamna tahowa a matsayin gwamna ya saurari kokenmu ta hannun kwamishinan mu, wanda ko da ya zo a matsayin shi na gwamna, katangar da ta zagaye COE Maru ta faɗi a can wani gehe. Uwaye suna jin tsoron ma kawo ɗayansu. Ya tashi takanas ta Kano ya tafi har Abuja a hukumar ba da tallafi ta harkokin manyan makarantu, ya samo mana aiki mai tsoka wanda aka tauko aiki mai yawa, aka zo aka zagaye makaranta gabaki ɗaya, yanzu COE babu inda abu buɗe. Wannan ya ba uwayen yara ƙarin ƙwarin gwiwa na su turo ɗayansu. Kowa diba yanzu ga COE Maru ta canza. Da yan baka sani ba, ku da waɗanda suka yi COE Maru shekara 10 da suka wuce, in suka wuce aka ce COE Maru ta a waya an kai, to daga cikin rescue mission ne na gwamna Dauda Lawal. Ba a taɓa samun wani gwamna mai ci a jihar Zamfara ba ya tashi ya tafi har TETFund Abuja don ɗaya samun CO aiki sai gwamna Dauda Lawal. Ya kafa tarihi kuma Allah ya saka mai da alheri. Bayan wannan, bayan mun taɓa mitin da shi mai girma gwamna, ya ce yana son ya aika wakilai ne a manyan makarantun jihar Zamfara su gano mai ka faruwa. Ya kafa committee visitation panel, suka taho suka gana da mu kuma suka ba da shawarwari. Daga cikin shawarwarinsu ne yanzu aka yi hukumomin gudanarwa, governing council. A da sai dai mu ji visitation panel a universities, federal government ta yi, amma yanzu Zamfara mun shiga tsara. Na ce maka da in mun hita taruka a Zamfara a wasu jihohi, runce idanun muka yi, ba musu mu shigo. Amma yanzu yadda kowa hagoga ya buɗe idanun shi, mu haka na muka buɗe idanun mu, saboda mi wai mun zo cikin tsara. Gwamna ya naɗa visitation panel, visitation panel kuma suka ba da shawari, yanzu an muna governing council. Ba governing council kurun mai suna governing council ɗaya ba, mu da aka tashi sai aka ma mu COE kawo ma mai kowa, sai aka ɗauko gogaggen masanin harkar ilimi cike da bai, shine Professor Tukur Adamu, wanda yake a halin shi na'ibin shugaban hukuma Jami'a Usman Danfodiyo University, wanda yake yanzu shi a chairman na governing council, hukumar gudanarwa ta wannan makaranta. Muna ma Allah godiya kuma muna godiya ga gwamna da ya kawo wannan fitaccen malami. Ba wannan ɗaya ba, mai daraja gwamna ta hanyar tuntuɓa ta irin hikima da Allah ya hore ma kwamishinan Malam Wadatu Madawaki, mutum ne wanda yake baya da za a ga bacin ran Malam Wadatu Madawaki, baya da za a kaka ci yau na ga malamin shi ya ɓaci, ko ran shi ya ɓaci ba ka sani. Kai a matsayin mu na ɗiya, wasu ma haka jikoki, amma za ka ga a hankali a hankali kai balle in ya tafi wurin su mai girma gwamna bi da yake a hankali a hankali, mai girma gwamna ya amince ya ɗaukan muna ma'aikata 70 masu tallafawa. Daga cikinsu akwai masu gadi 20, 32. Wannan ya taimaka yawan sace-sace da aka samu COE Maru, gaskiya an samu sauƙi. Yanzu in ka shiga Maru ka faɗa min ka ga da cikin COE, ka ga datti, za ka zagaya ka gani. Saboda mi an ɗauka mana ma'aikata har guda 70, kuma suna nan suna ansa albashinsu, babu wanda ka ansa ƙasa da naira 70,000. Dan haka nan da ɗiyansu da jikokin suna mai girma gwamna addu'a. Allah ya taimake shi, Allah ka sa ya nasara duniya lahira. Bayan wannan akwai ayyuka da ake yi wurare daban-daban.
Mai girma kwamishina ya yi, mun tuntuɓe shi, kuma shi ma ya tuntuɓi mai gidan shi. Alhamdulillah, an kawo mana ayyuka biyu muhimmai. Yanzu haka ana gina muna asibiti ta zamani mai cin gado 20. Idan kun ƙare za ku ce ku gani, an kusan kammalawa. Ba wannan ɗaya ba, yanzu haka ana gina muna curin ɗakunan kwanan ɗalibai biyu masu cin ɗakuna 40, ƙasa 20, sama 20. Su ma suna nan, za ku ce ku gani, an kusan kammala. Sanadiyar gwamnan jiha muka samu wannan. Allah ya saka mai da alheri. Wannan bai tsaya nan ba, a duk bayan shekara 5 akwai hukumomi wanda kula da manyan makarantu. Mu a gare mu, National Commission for Colleges Education ka tahowa. Da muka rubuta mu kwamishina muna buƙatar kuɗaɗen da za a zo a yi wannan aikin, da muka kai mai girma gwamna, abin da ba sabon ba, abin da mun ka roƙa, ko sisi ko kwabo mai girma gwamna bai raga ba. Da haka muna tabbata mai girma kwamishina, in Allah ya da zai horon cikin wani abu da ya yi, shi ma mai girma gwamna zai yi alfahari. Sati 2 zuwa 3 masu tahowa, za a team na NCC daga Abuja za su taho, kuma muna fatan insha Allah za mu samu full accreditation na dukan kwasa-kwasan mu in Allah ya so ya yarda. Muna yaba mai girma gwamna da amince ma mai girma kwamishina da yayi. Mun rubuta mun kai mai girma kwamishina, ya amince ma kwamishina, ya san duk abin da kwamishina ya kawo shi na ƙwarai ne, ba jabu ba ne, ba yaudara ba ce, naira guda ba a raga ba. Muna yaba mai girma gwamna. Sannan kamar yanci muku, wani babban ci gaba da muka ganin babban ci gaba ne, naɗa Professor Tukur Adamu, masani kuma gogagge a harkar ilimi, a matsayin chairman na Governing Council. Abu mahi kewayewa, mahi taimako ga jihar Zamfara baki da, kamar yana ce, shine Allah da ya taimaki mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal, ya tsaya ya yi tunani, ya shawarwari, ya ga babu wanda ya cancanta ya ba shugabancin ma'aikatar ilimi sai Malam Wadatau Madawaki. Masanin ilimi ne, an faro tun daga malamin firamare har shekara 50 da suka wuce, aka karanta secondary, aka tai Abuja, kuma duk harkar ilimi an kayo, kuma har yanzu cikin ta ake. Zuwan shi a matsayin kwamishina ya taimaka kuma ya taimaka ƙwarai wurin ganin cewa ceto da mai girma gwamnati zai yi ga jihar Zamfara, in Allah ya da Allah zai taimake shi ya ceto Zamfara daga kangin barin ƴaƴanta su zamanto ƴan Allah ba ku samu, su ma su cewa ku taho ku ansa, mu ma Allah ya ba mu. Su bayan suna daga cikin ƙana'an kaɗan daga cikin ci gaban da mai girma gwamna da kuma mai girma kwamishina suka yi sanadi aka samu a COE Maru. Idan aka taho ni a gehe na, ina ma Allah madaukakin sarki godiya. Na ce ni ba zan haɗu nawa sosai, amma abun da ke horanta mini rai shine a taya ni murna, kuma duk inda aka ga malami a COE a mashi godiya. Wallahi tun da na zo wata 10 da suka wuce zuwa 11, I can notice sai akwai wani abu wanda ni kira malamai masu karantawa da masu karantawa ba aka mini aka ja baya. Duk abun na kira mutane suna bani goyon baya. Inda ma ni kurakurai, wallahi ana bani uzuri. Yana daga cikin abun da ni ci, a wai ashe ina da tausan, ina mutane tausan da zan zo a matsayin provost COE a kurakurai na kuma a gyara mini. Wallahi an bani uzuri, kun ji ina rantsuwa, ban zaci haka ba. Al'ummar COE Maru, malamai masu karantawa da masu karantawa sun bani uzuri ƙwarai da gaske. Wasu abubuwa suka sai in yi su haga na kaji ce a'a, babu hali. In Allah in an samu hali, in dai provost ne zai yi. To ina da kyakkyawan fata mutane suna mini addu'a ta gari. Don haka nan haɗin kan da muka samu, gaskiya mun samu kyakkyawan ci gaba. Alhamdulillah dai mun fara samun ci gaba ta fannin ƙarin yawan ɗalibai. Sannan semester mu tana tahiya daidai da ya kamata. A halin cikin makaranta muna da cibiya ta koyar da sana'o'in hannu. Muna koyar da ɗalibai ɗinkin tela, muna koyar da ɗalibai ɗinkin muna abunan talkama, muna koya musu irin su air freshener ɗin nan ga mata da sauran waɗannan abubuwa. An kuma buɗe wani muka ce ma career center, an zamu a gayyato irin masu gidajen kaji, irin masu gidajen fiye wata, masu gida suna zuwa suna ma ɗaliban mu lakcoci akan yadda in an gama karatu ba kuna tsaya ga aikin gwamnati ba, su ma suna iya su kawo sana'o'insu. Muna nan mun kafa wannan abun nan. Abun da shahi karatu da karantawa, gaskiya COE Maru idan ba zan ya wasu kanmu da kanmu ba, amma a bari sai an zo interview ɗaukar malamai a ga performance ɗin ɗaliban COE Maru. A kuma ta inda aka karantawa a ga wanda ya COE Maru da wanda ya FCET da wanda ya yi FCE Zaria, a ga who performs better. Ina tabbata muku na COE Maru performs better. Yeah, kamar na dariya. Ku ta yi haka ta sai a ce a ɗauko malamin da COE Maru, a ɗauko malamar ta yi FCET, a ɗauko malamin da FCE Zaria. Ina tabbata muku in ta FCE ta ci 50, to na COE sai ya ci 90.
Ni shaida ne gaskiya.
In na Zaria ya ci 70, sai na COE Maru ya ci 90. So gaskiya ina ma Allah godiya ga wannan. Mun ƙara samun wuraren kwanan ɗalibai, malamai suna ba da goyon baya, duk da yake akwai tsadar rayuwa, amma malamai suna za su yi lakcocinsu akan kari. Inda adda ranar tsaron jaraba, malamai suna za su tsara jaraba. Muna da tsanani ƙwarai wurin abin da shahi Tsaron jaraba COE. Da mun kama ɗalibi da sata jaraba, kura shi muka yi, babu wani kekeke ko wani ne yayi. Shi yasa ya zama makaranta har yanzu tana da darajarta. Shi yasa ɗalibai sun ce ai ba ƙara COE ba, an san result. A ni gare ni ba suka ɓace, an tabbatar COE Maru baka an san result haka nan salon alin baka cancance shi ba. So wayannan su ne abubuwan da zan haɗi. Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara, mu yi ma Allah godiya. Idan Allah ya ma godiya, ya ma falala, kai godiya. Rahmatullahi wa barakatuh.
Don kai ɗaya duk ka shamila gaba ɗaya, duk ma kusan abu da zan tambaya kusan ka haɗe ka baya. Don haka muna godiya bisa ga lokacinka da ka bamu, kasancewar akwai ɗimbin ayyuka a gabanka, amma duk da haka ka tsaya don ka saurare mu.
Masha Allah.
Deeply appreciate you.
Ni ma ina godiya ƙwarai da gaske. Kuna da ayyuka da yawa, amma kuka daure kuma kuka taho. Allah ya saka muku da alheri.
Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke gani, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Dr. Abdullahi Haruna, Provost, College of Education Maru. Dan kai muna godiya once again.
Ina godiya ƙwarai. Allah ya saka muku da alheri. Allah shi mai da ku gida lahiya.